Makonni 2 da aka ɗauka ana gudanar da kame na baƙin haure wanda suke zaune cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, wanda suka fito daga mabambantan ƙasashe na Afirka, domin rage yawan adadin da suke zaune cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda ƙasar ko hukumomi na ƙasar suka bayyana a wani yanayi na rage baƙin hauren da suke zaune cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Hakan ya sanya 'yan ƙasa daban-daban suka fuskanci yanayi na cin zarafi da kuma tauye haƙƙi, har ma wasu aka kama su aka rihe su, wasu sun shiga cikin hali na tashin hankali. Wasu daga cikin 'yan Nijar masana harkokin sun yi kira ga gwamnatin CNSP akan ta gaggauta zamnawa da hukumomin Libi domin lalubo mafita akan inda za a bi a kwashe 'yan ƙasar wanda suke zaune ba tare da an fuskanci yanayi na cutarwa ba. Hakan ya sanya Firaminista ya ware ranar 15 ga wannan wata da muke ciki a matsayin ranar da zai kai ziyara aiki ƙasar ta Libi, wanda ziyarar tashi za ta ba da muhimmanci ne kai tsaye akan abin da ya shahi zaman bakin haure. Kuma ana kyautata zaton wannan ziyara tashi za ta samo mahuta ga ɗimbin al'ummar da suke zaune cikin ƙasar ba tare da izinin takardu ba. Baya da haka kuma, wanda aka riga aka kama za su samu damar shakar iskar inci ko kuma za su yi firi cikin gaugawa, wanda wannan ziyara ana kyautata zaton za a ga hanyoyin da ya kamata a bi domin a gaugauta mayar da wanda aka kama zuwa cikin gidajensu domin su ci gaba da gudanar da rayuwa cikin iyalinsu a ƙarƙashin 'yanci. Duk da 'yan ƙasar sun ga wasu matakai da gwamnatin ƙasar ta ɗauka ko kuma ofishin jakadanci na ƙasar wanda yake zaune a ƙasar ta Libya, sun yi tur da Allah wadai da matakin da ya ɗauka, amma zuwan firaminista alamu ne wanda yake nuni da cewa hukumomi na Nijar suna bi, wato suna bin diddigi na duk inda 'yan ƙasar Nijar suke rayuwa a faɗin duniya, kuma wannan shine babbar shaida wadda ta tabbatar da haka. A wasu yanayi na bayyana cewa su hukumomi na ƙasar ta Libya a halin yanzu ba su sauraron kira ga duk wasu ƙasashe, muddin ba zamnawa ba ce za a yi domin a ga yanda za a yi wajen mayar da 'yan ƙasar wanda suke cikin ƙasar. Wannan ya sanya ake gani wannan ziyara ta firaminista za ta zamanto ɗaya daga cikin manyan dalilai da zai sanya 'yan ƙasar ta Nijar wanda suke tsare a ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro na ƙasar ta Libya za su shaƙi iskar inci a wannan 'yan kwanaki. Wanda suke zaune cikin ƙasar kuma akwai yiwuwar za su samu wasu takardun da za su ba su damar zama cikin ƙasar ba tare da fuskantar tsangwama ba. Duk da cewa an gwada irin wannan tsawon lokaci ko sau tari a watanni da shekarun da suka gabata, amma a yanzu ganin yadda abin ya ɗauki sabon salo, ake ci gaba da musguna ma 'yan Nijar, akwai yiwuwar hukumomi na ƙasar ta Nijar za su ba abin muhimmanci ta yadda za a samu mafita cikin gaugawa. A wasu ɓangarori daban-daban ana ganin cewa mawuyacin abu ne hukumomi na ƙasar ta Libya su ba da wata ƙofa wadda za ta ba 'yan Nijar ci gaba da zama a cikin ƙasar, muddin ba fasfor ba ne za su ci gaba da mallaka wanda za a ringa ba su takardun biza ba. Amma kuwa babu wani abu wanda wato babu wani abu wanda zai gagari diplomasiya. A wannan lokaci kame ya yi sauƙi kamar yadda wasu mazauna ƙasar Libya suka shaida mana, amma tarin wanda suke zaune a cikin ƙasar wanda suke ƙarƙashin tsaro na jami'an tsaro su ne suke cikin mawuyacin hali, duba da yadda ake cikin yanayin na zahi. Su kuma hukumomi na ƙasar ba su lissahi ko diba adadin da ya kamata a zuba a wuraren da ake ajiyar mutane ba. Wannan shine babban dalilin da ya sanya hukumomi na ƙasar suka tada hankalinsu kuma suke ganin ya kamata a gaugauta samar ma da wanda suke ƙarƙashin kulawar iko ko hukumomi na ƙasar ta Libya damar fita daga wannan wuri ko kuma a mayar da su cikin ƙasashensu domin rayuwa cikin iyali. Ƙasar Libya matashiyar ƙasa ce wadda take da mutane wanda adadinsu ya kai kimanin mutum 5,000, tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na Afirka wanda suke da ƙaramcin al'umma. Hakan ya sanya yawancin ayyukan cikin ƙasar ya dogara ga mutanen da suke shiga cikin ƙasar ko kuma mu ce baƙin haure, wanda wasu 'yan ƙasar suke gani wata babbar hanya ce aka bari wanda arzikin ƙasar yake fita ba tare da an ankara ba. Wasu kuma suna ganin hakan ya kawo matuƙar ƙaramcin aikin yi ga wasu matasa, musamman yadda ƙasar take bunƙasa lokaci bayan lokaci. Wannan ya sanya 'yan ƙasar suka tilasta ma hukumomin ƙasar ƙaddamar da wannan kama a makonnin da suka gabata. Duk da cewa su karan kansu sun sani baƙin da suke zaune cikin ƙasar suna da tasiri ta hanyar gudanar da ayyuka na yau da kullum. Amma duk da sanin hakan sun yi kunnen uwar shegu da duk muhimmanci ko amfanin da al'ummar suke da shi a cikin ƙasar. Suka bayyana adawa su ƙiri-ƙiri domin sanya hukumomi su kama su.